A danna mana wannan alama na subscribing, wato na jan rubutun nan, sannan za a ƙararrawa ya fito ana a danna shi, a danna all ɗin nan, sannan a danna liking, kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai baki ɗaya. Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, yau ga mun zo da cikakken bayani akan yadda aka samu ilimin ramli da yadda aka koyar da Annabi Idris wannan ilimi daga mala'ika Jibrilu. Muka zo da bayanin shi a taƙaice saboda yan uwa su fahimci ilimin, sannan kuma su samu nutsuwa da izinin Allah ta'ala. To shi dai ramli, dalilin ma da ya sa ake ambato wannan suna na ilimi da suna ilimin ramli, wato ramli kalma ce ta Larabci, ma'anarta da Hausa shine rairayi ko yashi. Wasu malaman wannan fannin kenan sun yi bayani cewa wannan ilimi ana danganta shi da Annabi Idrisu, Allah ya ƙara masa yarda a gare shi. Sannan an ce dalilin da ya sa ake ambato wannan ilimi da suna ilimin ramli shine Annabi Idrisu Allah ya wato Allah ya Annabi Idrisu, Allah ya ƙara yarda a gare shi, Ubangiji ya aiko shi zuwa ga wasu al'umma. Sannan waɗanda wannan al'umman ɗin sun shahara da sanin ilimin taurari. Saboda haka nan a wata rana yana tafiya sai ya zo wucewa ta gefen wani kogi babba, sai ya haɗu da wani mutum kyakkyawa mai kyawun sura. Sannan sai shi Annabi Idrisu bai san shi ba, amma sai ya ji ya ambaci sunan shi. Wato Annabi Idrisu ya zo wucewa kenan, sai ya haɗu da wannan mutumin kenan, bai san shi ba, sai ya ambaci sunan shi. Da ya ambaci sunan shi, sai abun ya bawa Annabi Idris mamaki, don hakan ya aka ya san sunan shi bayan bai san shi ba, bai ma taɓa ganin shi ba. Sai ya ce da wannan mutumin, yaya kai ka san sunana bayan ban taɓa ganin ka ba kuma ban taɓa haɗuwa da kai ba? Sai wannan mutum ya ce da shi, na san ka ne ta hanyar wani ilimi da Ubangiji ya sanar da ni. Ko kana so na koya maka ne? Mala'ikan kenan yake tambaya Annabi Idris. Sai Annabi Idris ya ce, "I, ina so a koya min." Don haka nan sai ya yi masa zane akan rairayi, domin a lokacin babu takarda. To tun a hakan ake kiran wannan ilimi da suna ilimin ramli, wato ilimin da ake buga shi akan rairayi. To bayan wannan mutum ya koya wa Annabi Idrisu wannan ilimi, kuma ya gane shi, wato mutumin ya gane Annabi Idrisu, ya gane ilimin kenan da kyau. Sai ya ce da Annabi Idrisu, Ya buga masa ramli da niyyar gano cewa mala'ika Jibrilu a ina yake yanzu a halin da suke ciki. Sai ya fitar masa da wannan niyyar, sannan ya ce da shi, ya kai wannan bawan Allah, in dai wannan ilimi ya yi gaskiya, to a halin yanzu mala'ika Jibrilu yana ƙasa baya sama. Sannan sai watan wanda dai daga ƙarshe dai Annabi Idrisu ya fahimci cewa wannan dai mutumin ba mutum ba ne, mala'ika Jibrilu ne ya zo masa da surar ɗan adam. Don haka nan sai ya tafi wajen jama'arsa, wato Annabi Idrisun kenan, sai ya tafi wajen jama'arsa. Da ya tafi wajen jama'arsa ya ce da su, "Kuna so na sanar da ku wani ilimi da Allah ya sanar da ni?" Sannan ya ce musu, da wannan ilimin za ku san abin da ya wuce da kuma abin da yake tafi. Sai suka ce, eh, muna so. Suka ce eh, suna so ya sanar da su. Don haka nan ya koya musu ilimin ramli. Da ya koya musu ilimin ramli, da ya fahimci sun, da ya ga haƙiƙa sun fahimci ilimin, sai ya tambaye su cewa shin Allah ya aiko annabi, wato manzo? Yana tambayan su shin su bincika Allah ya aiko annabi a wannan zamanin? Idan kuma ya aiko shi, to yaya sunansa? Sai suka buga masa, suka fitar masa da wannan niyyar, sai suka fahimci cewa Allah ya aiko annabi kuma sunansa Idrisu, Allah ya ƙara masa yarda. Don haka nan sai suka ba da gaskiya da shi, suka sallama mai kenan. To kun ji takaitaccen tarihi daga kan wannan ilimi na ramlin. Allah ne turo mala'ika Jibrilu ya koya wa Annabi Idrisu. Sannan idan an samu malaman tarihi na annabawa wanda suka san tarihin masana sosai, to za su kawo muku wannan tarihin kamar yadda na kawo shi da dai gwargwado, har su yi ƙarin bayani fiye da nawa ma, insha Allahu ta'ala.